Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda hanyar unguwarmu ya nufa, sai ya yi fakin ya kalle ni ya ce, "Haka za mu je musu hannu rabbana?" Ina hango gida yana shirin yi min bukulu. Raurau na yi da ido ina neman ƙwallar da zan sauke mishi. Dungure na yi ya ce, "Magulmaciya, ba hana ki zuwa zan yi ba. Kawai ba daɗi mu je musu haka mu koma. Idan muka dawo daga Zaria sai na kai ki ki wuni ko?" Sunkuyar da kaina na yi tare da gyaɗa mishi. Jan motar ya yi muka koma gidanmu. Muka samu mahaifiyar Anisa da ƙannenta sun zo da mai ɗori, sai ihu take. Taɓe baki ya ce, "Umma, anty, ina wuni?" Yadda ta tsare gida irin ba na son tsuku. "Yanzu Yunus, gigin auren budurwa ne ta sa ka karya hannun 'yar uwarka?" Ta wurga mishi tambayar. Juyawa ya kalle ni, ganin ina ta gaishe su ba su amsa ba sai kallon banza suke min. Gyaran muryar shi ya kalli step ya sake kallo na kafin ya buɗe bakin shi na kama hanya. Cike da mamaki suke kallo na. Har mahaifiyar Anisa zama ta yi a kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya yi crossing leg. Yayin da ya zuba hannuwan shi saman kujera ya lumshe idanun shi. Bayan ya ɗaura kanshi saman kujera ya ce, "Malam, Malam mai gyara, baka gama ba ne? Kuma ya za ka shigo min gida kai tsaye? Idan na saka aka kama ka waye da gaskiya?" Mutumin bai iya ba da amsa ba, ya haɗa shirgin shi ya yi waje yana jin fitar mutumin ya ɗago kanshi kallon Munira da Juwairiya ya irin kallon kuma ku bani guri. Tura baki suka yi tare da tambayar Anisa ɗakin ta, faɗa musu ta yi suka haura sama. Gyara zama ya saka hannun shi akan fuskar shi ya ce, "Umma Alti." Har sau uku. Cike da mamaki take kallon shi. Murmushin takaici ya miƙe ya nufi ɗakin shi ya kunna wayar Anisa da ya ƙwace, ya buɗe mata abubuwan da ta ɗauka namu. Sannan ya kunna system ɗinta ya nuna mata. Sannan ya kashe yana murmushi wanda za ka san da ciwo a rayuwar shi. Miƙewa Umma Alti ta yi ta ƙwala wa Munira da Juwairiya kira, da sauri suka fito. Da sauri suka sako fita ta yi har ta kai bakin ƙofa ta ce, "Ka yi ƙoƙari ma da iya hannunka kawai ka karya. Ban yi tsammanin saki ba zai biyo bayan laifin ba. Duk abin da ka yanke daidai ne." Tana gama faɗar haka ta yi waje cike da kunya da dana sanin zuwanta da maganar da ta yi mishi. Ina zaune ya shigo, har lokacin fushi nake da shi don ya ƙi kai ni gurin Ummana. Amma a haka alewar tsinke ne a bakina, yana shigowa na kau da kaina tare da zare alawar. Sannan na maida bakin. Sake cirewa na yi na lasa cike da jin daɗi, amma zuciyata ba daɗi sam. Ɗaukar ledojin ya yi ya fito da su ya kai wa kowacce ɗakinta, a wulaƙance suka kalle shi. Ko da ya dawo ya miƙa min nawa na amsa na ce, "Allah ya ƙara buɗi." Shiru ya yi, jikin shi ya yi matuƙar sanyi, shi dai abin da yake ji a jikina daban ne da sauran. Sai dai baya jin zai iya zuwa ga abin da zuciyar shi ke tilasta shi, duk da mallakin shi ne ɗin. Janye jikin shi ya yi bayan ya ji hancina ya ce, "Ba ki da kunya. Kin wani maƙale ni sai ka ce wacce kika samu wani filin. Come on my dear, zo ki ci abinci." Ƙaramin murmushi ne wanda ya ƙara wa fuskata kyau na ce, "Allah ko Mai Nasara. Jibe ka ƙato da kai za ka maƙale ni ka samu jinjirar yarinya. Sai juya ta kake son ranka, ko ba haka ba?" Ware idanun shi ya ni ma na kashe mishi nawa na ce, "Iya gaskiya na faɗa maka, babu ƙarya cikinta. Sai gaskiyarta muraran." Riƙe baki yana wani gyaɗa kai kamar ƙadangare sai ya bani dariya. Har ina riƙe cikina, nuna shi ne da yatsar hannuna na ce, "Daddy, ka ga yadda kake kuwa? Hmm. Kar ki bari na kama ki. Dan za ki fi kowa wahala, sai na kashe bakin rashin kunyar nan taki." Murguɗa bakina ne na fashe da dariya har ina tafa hannuna na ce, "Ho." Ganin shi ne a gabana cak na haɗiye tsokanar ina kallon shi cikin tsoro na ce, "Daddy, I'm sorry, ba zan kuma ba. Allah yana tare da masu haƙuri, ka gani har yanzu I'm still baby." Saman gado ya yi da ni na fasa mishi ihu sai da ya toshe kunnen shi. Ganin haka na zille zan sauka ya kamo ni tare da jibge min nauyin shi. A nan idanuna suka raina fata don ji na yi kamar ya ɗaura min aiki. "Ka yi haƙuri, ban kumawa." "Ƙarya kike.
In na ƙyale ki za ki ƙara min wani, da gaske nake. Haka ya gama tumurmushe ni son ran shi kafin ya ƙyale ni, don ya ce shi yanzu kukana baya damun shi kamar da. Kwanaki 10 muka yi, kuma kowacce kwana sabonta kanta take da abubuwan al'ajabi. Ga dai miji na same shi, amma banza aƙidar Yahudawa ta kama zuciyar shi, ko na ce ra'ayin riƙau. Ranar da muka cika 11 muka bar garin bayan mun yi tsaraba sosai, har da su Umma, Hajiyan Zaria, kowa dai ya samu. Mun sauka a Lak, daga nan muka bi jirgin Kaduna. Muna isowa Aman ya zo ɗaukar mu, sai tsiya yake mishi. Ya ƙi magana sai murmushi kawai. Ko da muka isa gidan mun samu Anisa, gaida ita ne a mutunce tare da tambayar ta ya jikinta. Taɓe baki ta tare da yatsuna fuska ta ce da sauƙi. Allah ya baki lafiya, amin ta ce min. Sosai nake kallon ramar da ta yi, shigowar shi ya kafe ta da ido. Cike da mamaki yadda ta rame ta zabge a cikin kwanakin da ba su fi sati 2 ba. Zama ya yi a kusa da ita tare da riƙo hannunta mai lafiyar ya ce, Nisa, me ya same ki haka, ko kin yi ciwo ne? Narkewa ta yi a jikin shi tare da gyara kanta a ƙirjin shi. Satar kallo na yayi ya ga sam ban sauya fuska ba, sai ma tausayinta da nake ji. Mai nasara, ciki ne na 6 weeks, amma na yi abortion ɗin shi sabida wahala kar ta min yawa. Ga ciwo a hannu, ga wahalar laulayi, ga rashin zuwa aikina. Shafa kanta ya yi cikin tausayawa ya ce, sannu, hakan da kika yi shi ne daidai, kuma ya kamata ki nemi wani abin kariya. Daddy, kai da kanka kake ƙara mata ƙwarin gwiwa don ta zub da kyautar Allah? Wannan wane irin rayuwa ce kuke yi a gidanka? Cikin da wasu suke nema ƙasa-ƙasa, har ɗakin Allah suke zuwa suna kuka Allah ya ba su haihuwa. Anya ka yi wa ɗan tayin da aka ce adalci? Wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Sam ya manta ina falon, ya zauna suke maganar cikin. Tsawa ya buga min tare da miƙewa kamar zai cinye ni. Lokaci guda jikina ya yi matuƙar sanyi yanda yake faɗa min magana, har da kira na jahila shashasha. Wannan kalma ta sa ni kuka, musamman jahila. Saukar da kaina na yi, ka yi haƙuri, mantawa ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, kar da ka shiga abin da babu ruwanka, sannan a gaba kuma ya ce imanin ɗayanku baya cika har sai ya so wa ɗan uwan shi abin da ya so wa kanshi. Ku yi haƙuri. Don mu rabauta tare ne ya sa ni magana, amma insha Allahu ba zan kuma ba, ka yi haƙuri Daddy. Wuce ki ba mu guri. Sai kin yi abu ki koma kamar na Allah, nan kuwa kin fi kowa salon munafunci da kinibibi. Dan Allah ka ce ta bar min nan, kaina ciwo yake. Ɗago kanshi yayi ya kalle ni, tun bai ƙarasa abin da zai fito bakin shi ba na bar falon. Har na kai step ya ce, waye zai kwashe miki kayan, ko baki ga halin da na samu Anisa ba ne? Oya, sauko ki kwashe. Kamar zan fasa ihu haka na sauko na zo na kwashi kayan na wuce da nashi ɗakin shi. Nawa kuma na kai sama. Cire kayana ne na shiga gyara ɗakina, ina gamawa na yi wanka da sallah. Sannan na zo neman abin da zan ci. Duk sun hallara a falon har da Balkisu, sai hira suke. Duk da akwai rashin sabo, amma na fahimci an yi haka ne don a nisanta ni da shi, kuma hakan ce ta faru. Shinkafa da miya na yi, sai salad da zoɓo. Ina gamawa na zuba mishi nashi a warm. Na ajiye a kan dining, na kwashi nawa zuwa sama. Babban kuskure na shine rashin faɗa mishi na gama, amma ai na san duk da haka ya san na gama girkin, tunda sau biyu yana ɗaga kanshi ya duba ni daga falon. Sai a yi dace mun haɗa ido. Ina zaune a falo na, na saka abinci a gaba, sai ga Mufida ta shigo, ko sallama ba ta yi min ba. Ɗago kaina ne tare da murmushi na ce, lafiya Mufida? Tsaki ta min sannan ta ce, ki sauka da abincinki ƙasa, dadinmu na kiranki. Yaran talakawa kawai. Lumshe idanuna na yi saboda kaifin maganarta. Ta fi ta reza ko wuƙa. Tana gama faɗar haka ta fita. Shiru na yi ina nazarin ƙiyayyar da suke min. Wanda ni dai Allah ya gani ba na nufin cutar da su. Amma a hakan suke ƙoƙarin ganin sun ƙuntata min. Ɗan zaman da na yi a gurin ba tare da tashi na je na ji saƙon shi ba, ya sake ja min fitina. Ɗaukar abincin ne na sauka ƙasa. Yana zaune a kan tebur ɗin sai juya abincin yake da cokali. Duk sun yanyame shi. Kallo na yi don dama idanun shi na kan step ɗin ne. Yayin da suke ta zuga shi ya cika fam, fuskar shi har wani ja ta yi. Tunda na kalli cikin idanun shi na hango wutar bala'i, sai na shiga nanata kalmar inna lillahi da wasu addu'o'i har na isa gurin. Lumshe idanun shi yayi bayan ya shaƙi ƙamshin turare na, mutum ne mai masifar son turare. Dan matuƙar zai shaƙi ƙamshin turare yakan tsinci kanshi da samun nutsuwa. Buɗe rinannun idanun shi yayi ya sauke a kaina, shiru yayi ya ci gaba da juya cokalin. A raina na ce, hali zanen dutse, yau kuma muskilancin ne ya motsa. Duk suka shiga hankalinsu don ba su san irin hukuncin da zai min ba. Amma in so samu ne ba su ƙi yi min shegen duka ba, tunda mugun laifi ne. Can da na gaji da tsayuwa na ce, Daddy, ka kira ni kuma ka yi shiru. Yanda na yi maganar in low voice ya sa shi ɗago kanshi ya kalle ni.
Sannan ya maida idanun shi kujerar da ke kusa da shi. Nufin shi na zauna. Ajiye abincin ne wanda sako da shi akan tebur. Zama na yi ina kallon shi. Tura min plate ɗin shi yayi ya janyo kular shinkafar da ta miyar. Ya zuba a wani plate, ina kallon shi a natse ya fara cin abincin. Sai da ya yi spoon uku sannan ya ce, "Ki ci na gabanki." Jikina ne ya ɗauki rawa, duk suka zuba min ido. Ɗibar abincin ne a cokali na kai bakina. Wani masifaffen yaji da gishiri suka kama min kan harshena da bakina, baki ɗaya riƙe bakina ne zan miƙe. Ya maida ni ta hanyar take min ƙafana, cikin fushi ya ce, "Sai kin cinye kuma kika kuskura kika dawo min da shi zan miki dukan da sai kin kwanta a gadon asibiti." Da ƙyar na haɗiya tare da jan kofin ruwa na kafa kaina, ai kuwa na fara amai. Wanda ya sa shi dole bari na na miƙe. Ga shi na ƙware, numfashina ya ɗauke cak. Zuba gwiwa na ne a ƙasa ina fincikar numfashi, duk da hankalin shi a tashe yake ganin halin da nake ciki. Maganar da Farida ta yi ya sa shi kawar da tausayina da yake ji ya faɗi abin da yake ran shi. La ciki ne ashe da ita. Ai kuwa ya juya ya dalla mata harara ya ce, "Ke kika mata cikin? Wannan 'yar yarinyar ce za ta iya ɗaukar ciki? Ko ta ɗauka zub da shi za a yi don ba ta da hankali da nutsuwar renon wani yaro. Ita ma yaushe ta raini kanta? Kar na kuma jin wannan magana don ni ban ɗauke ta a mata ba. Ina kallon ta a matsayin 'yar cikina ne. In dai haka ne to kar ta kuma shiga ɗakinka ko kuma ta yi maka girki. Dama ba son girkin Johnson kake ba. Sai ta karɓi aikin shi. Da kuma kula da ni tunda ka ga ba ni da hanyar da zan iya yin komai." In ji Anisa. Ɗaga kaina na ina kallon yanayin shi kuma ina jiran abin da zai ce, sai kawai na ji ya ce, "Okay, haka yayi ma. Wallahi ba zan yi ba." Na faɗa kai tsaye. "Me kika ce?" Ya tambaye ni. Shiru ne ban kula shi ba, riƙo hannuna ya haura da ni sama. Lambar Mama Kilishi ya kira ya faɗa mata abin da na yi mishi. Miƙa min wayar yayi ya fice a ɗakin. "Maryam, ya muna yaban ki sallah za ki kasa alwala, ko kina son malama ta ji abin da kike wa mijinki ne? Yau kuka dawo amma za ki haɗa mishi rigima da matan shi? Ai Bilkisu ta faɗa min komai, don Allah ku zauna lafiya, ke ce ƙarama, ke ce kuma za a samu matsala da ke, to ki nutsu kar ya kuma kawo min ƙararki." Cikin kuka na ce, "Insha Allahu." Ban iya magana ba sai kuka. Kashe wayar ta yi, na rasa me ke min daɗi. Umma na na kira a wayata na ci gaba da kuka, tana ji na bata kashe ba, ni ma ban kashe ba, sai kuka kawai nake mata. Sai na buɗe baki na ce "Umma", sai kuma kuka ya ƙwace min. Mun fi awa guda kuma bata yi min magana ba, sai da ta ji ina ajiyar zuciya sannan ta ce, "Yau ɗaya da na ji muryarki cikin kuka, to ki maida kukanki na fili zuwa kukan zuci. Kar ki kuma bari kukanki ya fito. Ki yi haƙuri, don ko kin faɗa min damuwarki to ba makawa haƙuri zan baki da kuma nasiha. Maryam, kowane mutum da irin nashi ƙaddarar. Kowa haƙuri yake. Da za ki tambayi Rahila ko Rahima meye matsalarsu za su faɗa miki. Duk da kulawar da suke samu bai hana su shiga damuwa ba. Maryam, kasancewarki mace matar aure ba zai hana ki fuskantar ƙalubale ba. Ina ga ko iya haka na barki kin fahimci abin da zan ce miki shine haƙuri. Idan shi kika wa laifi ko ya yi miki, ki je ki ba shi haƙuri. Idan kuma abokan zamanki ne, ki ba su haƙuri. Yau kai ne gobe ba kai ba ne, ki yi haƙuri, wata rana sai labari." Tana gama faɗar haka ta kashe wayar, kifa hannuna na yi saman goshina da ya yi min nauyi. Tun da muke wayar na ji ƙamshinsa amma ban damu da na katse wayar ba. Duk yana jin abin da Umma ta ce min, don haka ya shigo ya ɗauki wayar zai fita. A hankali na ce, "Ka yi haƙuri, ban sakewa." Murmushin gefen baki ya yi sannan ya fita. Aƙalla wata 2 kenan zaman gidan Yunus na shirin fin ƙarfina. Ana haka hidimar sallar layya ta zo, ana sallah saura kwana 2 Huda ta zo, da farin ciki na nake ganin ƙarewar matsalar, ashe wutar matsala ce za ta kunno min. Dan tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, tunda uwarta ta kitsa mata magana a ɗaki shi kenan ta daina shiga damuwata. Ga Anisa da kullum sai ta ci min mutunci, ƙarshe ta haɗa ni da shi ya ci min mutunci sosai. Abubuwa sun min yawa, da ƙyar wata Laraba ya bar ni zuwa gida cike da farin ciki na haɗa kayana tsaf na bar gidan, sai gidan Anty Shema'u. Tunda ta ga yadda na zo ta san ba lafiya ba. Da ke an yi sallah, ganin yadda nake zaro ido ya sa ta tirke ni da tambaya mai ya kawo ni. Sunkuyar da kaina na yi, ƙwalla na zuba daga idanuna, na ce, "Anty, na gaji da zaman auren nan." Sallamar matar abokin mijinta ya sa ta amsawa tare da juyawa ta kalli ƙofar falon da baƙuwar za ta shigo. Da fara'a matar ta shigo, neman guri tayi ta zauna, gaisawa suka yi sannan ni ma na gaishe ta. Dawo da hankalinta kaina Anty Shema'u tayi ta ce, "Auta, me kika ce?" Ta zuba min ido, riƙe bakina ne na sake maimaita mata abin da na ce. Bata bincike ni ba ta shiga min faɗa. Ainin ita da baƙuwarta.
Ba su ji ta bakina ba suka min tas da yamma suka sauke ni a gida, ji nake kamar na gudu na bar gidan. Duk na ƙare na fita hayyacina, haka kwanaki suke tafiya cike da abubuwan al'ajabi. Tunda suka ga sun kassara tsakaninmu sai kowacce ta fece ta ci gaba da uzurin gabanta. Dama da suka nemi shiga tsakaninmu haɗe kansu suka yi, inda suka amshi dutinsu. Wajen kulawa da shi, ba shi duk wani haƙƙin shi da duk wani abin da zan mishi suka ɗauka. Girki kuwa ni ce ke yi duk gidan, a kullum zan yi sau 5 a safiya. Wai taƙaitawa na yi, don kowacce da abin da take so. Ga na yaransu, daga falon sama zan fara shara har falon ƙasa. Ɗakin shi kuwa shi da kanshi ya haramta min shiga cikinsa. A da nake kallon matsalar gidan lafceciya, amma a yanzu ba na damuwa da kowa. Na tara kowa na zuba a gefe, har shi ma na tara shi a wani gefe guda. Kimanin wata 4 kenan ina cikin damuwa, Allah cikin ikon shi ya sauƙi Rahila lafiya inda ta haifi ɗa namiji. An yi haihuwar kwana 4 sannan na samu labarin haihuwar, don ya sani sai da ya kai duk matan shi suka ga baby. Ina zaune a gurin cin abinci suka shigo suna raha. Ai Maman Huda, na yi mamakin yadda matar Aman ɗin nan ta haifi ƙaton yaro haka. Ko da yake ba zan yi mamaki ba tunda ai mace ce za ta iya. Ko mu mata gidan nan da ta samu mai nasara ai ita ma haihuwar za ta yi. Shiru na ina shan fruit, nan suka juya suna kallo na tare da fashewa da dariya. To ya zan yi tunda ya ƙwace wayar? Haka suka yi ta hirarsu. A can kuwa kowa mamakin rashin zuwa na yi, tun Umma na kawaici har ta kalli Ahmad ta ce, "Ahmad, wai Maryam ba za ta zo ba ne? Yau kwana 4 muna asibiti don ma haihuwar ta zo da matsala. Da lafiya ta haihu ai da sai dai kowa ya je ya duba su a gidansu." Ki yi haƙuri Umma, zan duba shi. Tunda na ga ya kawo sauran, ta yiwu ita ya kawo ta daga baya, ya faɗa mata. Ko da ya samu mai nasara da maganar biris ya yi bai kai ni ba har ana gobe suna sai ga mami. Sun sa ni a gaba shi da matan shi suna tsige ni dan na yi musu abinci gishiri ya yi yawa. Ina durƙushe sai kuka nake yi. Ta danno kai da sallama ba su ji ba don zuciyarsu ya raja'a da mugun nufi. Yana zaune matan sun zagaye ni kowacce da abin da take faɗa. Mami ta shigo gidan. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa ta ce, "Sannunku da ƙoƙari." Ɗago kaina ne na kalle ta, ban san lokacin da kuka na ya ƙwace ba, miƙewa na yi ta ce, "Koma ki zauna." Komawa ta yi, muryana na tashi a falon, cikin ko in kula ta kalle shi. Da ya sauka a kan kujera yana gaida ita. Dakatar da shi ta yi sannan ta ce, "Ai na san haka kawai Maryam ba za ta ƙi zuwa duba Rahila da ɗanta ba. Sai da dalili. Da Ahmad ya yi magana kai shiru, ashe kana azabtar musu da ‘ya ce. Ba zan faɗa wa iyayenta abin da ka yi mata ba. Dan na san ba za su iya hukunta ka ba, sai dai ka kiyayi ranar da za ta kwaɓe maka. Da iyayenka da iyayenta za ka nemi damar sulhu ba za ka samu ba. Domin duk wanda aka gina mishi zuciya da ƙuntatawa, to tabbas ya fi kowa fusata. Sajida, je ki ɗauko kayanki da za ki yi amfani da shi gobe suna." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.